Hassanu bin Sabit ya zo zai yi wannan zambo ga kafirai da suke jefa baƙaƙen maganganu ga addinin Musulunci. Amma shugaban talikai gaya masa iya ce, to za ka yi wa kafirai raddi yanzu, to ya za ka yi da ni? Ka san nima Balarabe ne, kuma nima ba Ƙureshe ne. Za ka iya yadda in ka tashi za ka yi nahiyar da za ka yi musu zambo, kai raddi, ka jefa musu maganganu ba tare da kayo nan nahiyar ba? Ko ba za ka iya ba, ka haƙura gaba ɗaya? To in za ka iya ce, a'a ya Rasulallahi, ai zare ka zan yi kamar yadda ake zare gashi daga cikin mai, su kuma in ta yi musu abin da zan musu, amma ba zan rabo nahiyar ka ba gaba ɗaya. Ya ce to an baka lasisi, uhujuhum wa ma'aka ruhul qudus, yi abin da kake so, na haɗa ka da ran tsarki ma yanzu za a yi ma madadi daga fadar Allah. To saboda haka mutane suna yin afkawa cikin layukan da Allah bai ce su afka cikinsu ba. Hatta maganganu yanzu da ake ta yi akan janibin Annabi, a ce kaza, a ce kaza, wasu billahi lazi akwai kalaman daga baki ɗaya samsam ba a yin su a haƙƙin Annabi, ba a yi. In kana son ka gane haka, ka jefa da sarakuna ka je, akwai lafazan da ba a yin su a nan wajen gaba ɗaya. Akwai kalaman da samsam ba a yin su, zama akwai irin wanda ba a yi. To balle halar Annabi.